لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ina maraba da Khalifa almarhum Aliyu Bunza. Allah shi ƙara mai karama, shi ƙara mai rahama cikin kabarinsa, yana wa birnin rahama cikin kabarinsa. Kuma ina maraba da imamul juma'a wanda yake a wannan masallaci da muka samu ƙari an ka ba shi limancinsa, ina maraba da shi. Muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana kamar irin yadda ta wuce bara. Allah shi ƙara maimaita mana. A yanzu, kamar yadda an ka saba, ina neman halifa na almarhum Ali bin Za ya yi mana irin tambihin da ya saba yi mana. Assalamu alaikum ya halifa.
Wa alaikum salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Jama'a, sai mu ce alhamdulillah. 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 Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Kuma dukkanin yabo da salati ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkanin yarda ta tabbata ga waliyan Allah gabaki ɗaya. Muna da farko muna isar da saƙonmu na barka da sallah da kuma gaisuwa ta musamman ga babanmu kuma babban malami kuma babban shehi. Kamar yadda an ka saba shi, muna isar a madadina da kuma duk sauran muridan shehu a nan cikin garin Sokoto waɗanda Allah ya ba iko mun ka kawo wannan ziyara kamar yadda an ka saba duk shekara. To muna isar da gaisuwar mu ta musamman zuwa gare ku, kuma da fata an yi hidima, an yi ibada ta azumi lahiya, kuma da fata an yi sallah lahiya. Kuma muna addu'a Allah ya ƙara muku lahiya a ga jikinku, kuma Allah ya ƙara muku tsawon rayuwa mai albarka don a ci gaba da amfani da irin wagga rayuwa taku ta yi ma bayan Allah ɗawainiya da kuma hidima da kuma ilmantar da su da kuma sanar da su yadda za su bauta ma Ubangijinsu kuma da yadda za su koma zuwa ga Allah gabaki ɗaya. To alhamdulillah, kuma kamar yadda an ka sani, kuma daga cikin babban abin da muka farin ciki da shi a wannan babban gida mai albarka shine kasancewa kuma a zawiya ce wadda aka karanta wazifa a cikin ta ko da yaushe. Kuma wannan babban abin farin ciki ne gare mu gabaki ɗaya, saboda duk an kammala duk abin da aka buƙata. Bancin gashi kullum ana cikin hidima ta karatu da karantar da bayan Allah, kuma ana karanta wazifa, ana karanta lazimma na ɗariƙa don ƙara samun kusanci da kuma taraki a cikin Allah gabaki ɗaya. Muna gode ma Allah akan haka nan. Kuma kamar yadda an sani, inda dai son samu ne da bai kamata mu ce ko yi ba, bai ma kamata a ce mun buɗe baki nan mun yi wata magana ba, amma dai bisa ga izini na malam, duk abin da za mu cewa dai abu ne wanda yake kusan kowa an riga an san shi. Illa dai shi sha'ani na bayan Allah ko da yaushe an aza shi ne bisa ga hanya ce ta komawa zuwa ga Allah, kuma hanya ce ta neman kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa cikin ɗariƙar Tijjaniya, a dukkanin abubuwan da an ka tsara su a kanta, to abubuwa ne waɗanda ka tsalkake wa mutum zuciyar shi kuma su mai da shi ga Allah, kuma ya samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kamar yadda shehu ka bayani akan tsarin askarai na ɗariƙar Tijjaniya, tun daga shi lazimi wanda mutum ka karantawa shi ɗai, ya karanta shi istighfari kafa 100 da salatul fatihi kafa 100 da hailala kafa 100 bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar. Wannan aiki ne wanda mutum ka yi don ya karkare zunubai ne da kurakuran shi wanda tsakanin shi da Allah, sannan kuma ya haskaka zuciyar shi, salatin da yake ya haskaka mai zuciyar shi, ya samu tsalkin zuciya, sannan kuma ita kuma hailala sai ya koma a cikin Allah gabaki ɗaya. Wannan kuma kowane bawa yana buƙatar haka nan, kuma wannan aikin wannan tsakanin shi ne daga shi sai Allah. To shi yasa shi lazimin sahi, lazimin maraice ana yi ne mutum shi ɗaya, ba a yin jam'i cikin shi. To saboda Mutum ya samu wani lokaci da ya keɓe tsakanin shi da Allah don ya gyara tsakanin shi da Allah. To shi yasa kuma ko da a cikin Ƙur'ani mai girma, Allah ya yi umarni da cewa mutum ya samu lokaci wanda zai rinka kiran Ubangijin shi, kuma shi ɗai ba tare da kowa ba, kuma yana mai tsoron Allah, sannan kuma ya rinka yin haka nan ko da yaushe da safe da kuma maraice. To nan ne sirrin lazumi ya bayyana. Ita kuma wazifa wadda aka karantawa a cikin jam'i, to kamar yadda aka bada misali, shi ita zuciyar mutum yadda Allah ya siffanta ta a cikin Qur'ani, Allah ya siffanta ta a matsayin tamkar duci take, ko kuma ma Allah ya ce ta ma hi duci ƙarfi, wa hiya min al-hijarati aw ashaddu qaswa ko. To ita zuciyar nan shine aka kwatantawa cewa to tunda in ana son duci a hushe shi, to in an ka bar mutum guda da wannan aiki na hushe duci, to aiki kowa ya same shi. Kafin ko da ana iya hushe shi, in dai babban duci ne ko kuma duci mai ƙarfi, to sai fa ba a san lokaci ba, wani ma bai fasuwa. Amma in an ka taru, an ka yi mai taron dangi, an ka haɗu, to abun da bai fasuwa cikin lokaci ga mutum guda, in an ka taru da jama'a da yawa sai a washe shi. To shi yasa aka son kuma a haɗu a yi a karanta wazifa, ayyukan nan da aka yi ɗaya bayan ɗaya, to sai a haɗu cikin wazifa a karanta su tare, saboda wannan jam'in da za a yi to shi zai sa zuciyar nan ko da tana da kaushi, to sai albarkar wannan taron dangin da an kai, to sai a fasa ta, kuma sai a goge duk tsatsar da aka gare ta, kuma sai hasken Allah da kuma hasken azkarin da aka karanta sai ya shiga a cikinta, sai a samu zuciyar ta karkata ta koma ga Allah. To ko da ma dai waɗannan ayyuka su ne an makasudi a cikin ɗariƙar Tijjaniya don mutane su koma ga Allah. To kuma alhamdulillahi, muna gode ma Allah akan irin ci gaban da aka samu, musamman a ƙarƙashin muridan Shehu Aliyu na wurare daban-daban, ko ina dai duk inda jama'a suke, aikin da dai aka yi kenan, ana aza mutane akan azkaran na ɗariƙar Tijjaniya, kuma ana ƙoƙari gwargwadon iko wajen kauce ma duk wasu abubuwa waɗanda aka shigowa da su waɗanda suke ba bisa ƙa'ida ba, saboda mun san abun ya zama ruwan dare, har ma sai abun ya zama na wasu suna gudun shi saboda ganin cewa an kawo ɓanna a cikin shi, alhali kuma aiki ne na bayan Allah wanda yake kuma in an riƙa shi da gaske to zai kai mutum zuwa ga Allah. To shi yasa kuma alhamdulillahi ana samun ci gaba gwargwado ko da yaushe, kuma a nan cikin gida da kuma sauran garuruwa da ma sauran ƙasashe gabaki ɗai, kullum ana samun ci gaba alhamdulillahi. Kuma ko da ma abin da an makasudin shi kenan. Muna godiya ƙwarai kuma akan irin goyon baya da su malam suka ba su a ko da yaushe akan wannan tahiya. Allah ya saka musu da alheri, da kuma irin addu'o'in da suka yi ta mana ko da yaushe, Allah ya saka musu da alheri. Kuma mun san albarkacin waɗannan addu'o'in nasu da goyon bayan su ne aka samu wani fatahi da wasu ci gaba waɗanda muka gani, waɗanda mun san ba ayyukan mu ne ba. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri, kuma muna roƙon Allah yadda Allah ya nuna mana wannan shekara lahiya, Allah ya maimaita muna.
Amin.
Kuma ana cikin ƙoshin lahiya da kuma kwanciyar hankali da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah.
Muna godiya ga Khalifa Almarhum Ali Banza. Allah ya saka mai da alkhairi. Ina farin ciki da ganin wannan ziyara kullum ga tana karara. Allah shi ƙara dawo mana shehu a kanta, ƙara mana zumunci.
Amin.
Na gode, na gode. Na fatan duk wanda ya zo nan ya sauka gida lafiya.
Amin.
Na gode, na gode.
Masha Allah.
A ƙarshe ina roƙon addu'a wadda za ta zama ita ta ƙarshe.
Masha Allah.
A shehu, muna so a yi mana addu'a wadda za ta zama ita ta ƙarshe, in ya so kuma sai a tafi gida.
To masha Allah. To a karanta Fatiha ɗaya da Qul huwallahu uku da salatul Fatiha ƙafa uku. اللهم انصرنا على جميع العالمين، اللهم احفظنا من جميع العالمين، اللهم اكفنا شر جميع العالمين. بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم انصرنا على جميع الناس، اللهم احفظنا من جميع الناس، اللهم اكفنا شر جميع الناس.
بجاه قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم احفظنا من جميع الخلق، اللهم اكفنا شر جميع الخلق، اللهم انصرنا من جميع الخلق، اللهم احفظنا من جميع الخلق، اللهم اكفنا شر جميع الخلق. بجاه قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم انصرنا على كل أحد، اللهم احفظنا من كل أحد، اللهم اكفنا شر كل أحد. بجاه قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم يا رب يا الله يا قادر يا حنان يا منان يا مولي يا مجيب يا أكرم الأكرمين يا هو يا من لا يمنعك من إجابة الداعي كثرة ذنوبه ولا سوء أخلاقه، يا من قلت ادعوني أستجب لكم. ندعوك بوجهك الكريم ونبيك العظيم ممتثلين أمرك موقنين بإجابتك أن تكفينا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدين والدنيا والآخرة. يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وأن تسخر لنا جميع خلقك وترزقنا أمور التسكين في طاعتك من غير ضعف، والعلم والعمل به، والمال المبارك فيه، والبنين الصالحين، وكامل المعرفة وحلاوة الإيمان وهون الموت وحسن الخاتمة، ولقاك وأنت عنا راض، ولقاك وأنت عنا راض، ولقاك وأنت عنا راض، وأن تحفظنا من سيء الأمراض ومؤلمها، وأن ترزقنا في بلدنا هذا رزقا حلالا طيبا عاجلا مباركا فيه، وأن تحارب من آذانا أو رمانا بسوء يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. نسألك بما أمرت أن تسأل به وتكفلت بالإجابة أن تعجلها. Ya cika da Fatiha da Salatul Fatihi da Kursiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على نقطة كرسيك ومنبع أسرارك ومظهر تجلياتك ومجمع شؤونك ومحل تشكلاتك، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم العظيم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواتك الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحمد والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.